Muna ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin shi mai kyawawan ɗabi'u ne, mutumin kirki ne, mai amana, mai gaskiya, mai karamci, mai jaranta, mai tausayi, mai kunya. Duk wata ɗabi'a ta gari da aka santa a wannan doron ƙasa ka tattara baki da ka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Domin tausayi daga Allah subhanahu wataala da rahamarsa ka zanto mai taushi ga sahabanka. Inda ka kasance mai taurin zuciya, mai kaushin hali, da sun tarwatse sun barka. Muna san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ƙaunarsa domin Allah ma yana son sa, yana ƙaunarsa. Allah har rantsuwa yayi da rayuwarsa, la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahu. La'amruka, ai na rantsi da rayuwarka, inji Allah subhanahu wataala. Innahum, lalle su kafirai, lafi sakratihim ya'mahu, suna ɗimuwa ne cikin mayansu. Muna ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama domin ƙaunarsa wajibi ne. It's not optional. Ba wai in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari ba. Muna fata an gane. Duk wanda ya amsa suna musulmi, dole shi ne ko ya so ko ya ƙi ya ƙaunace shi, domin ƙaunarsa ibada ce kuma wajiba. Yanzu idan musulmi ya bar sallah ya zama me? Idan musulmi ya ce ya bar sallah ya zama me? Ku ce kafiri, arne, haka ne ko? To idan musulmi ya ce shi ya bar ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama me? Wannan ba mu gane da kyau. Ya zama arne wallahi. Ba wai an barka an baka zabi ba ne in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari. A'a, dole ka ne. Yadda aka wajabta maka sallah da azumi da zakka da aikin haji, haka aka wajabta maka ƙaunar manzo sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila ku ce mun ina dalili. To ga dalilai daga Ƙur'ani da Sunna. Daga Ƙur'ani Allah madaukin sarki yana cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Allah madaukin sarki ce ka ce da su ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin iyayenku da kakanninku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da danginku da dukiyoyi da kuka tara da fatauci da kuke tsoron hasararsa da manya-manyan benaye da kuka gina kuke kuma so, shin su suka fi soyuwa gare ku fiye da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Idan haka ne to ku gira har sai Allah ya zo da wani lamarinsa. Me lamarin Allah idan baka san manzan Allah? Shine azaba, shine azaba. Hadith ya inganta a cikin Bukhari da Muslim. Hadisin duka kun haddace. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ɗayanku ba zai zanto mumini ba har sai na fi soyuwa gare shi fiye da mahaifin shi, fiye da ɗansa, fiye da mutane baki ɗaya, fiye da mutane baki ɗaya. Hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari. Abdullahi ibn Hisham yake cewa Wata rana muna tare da ma'aikin sallallahu alaihi wasallama, yana riƙe da hannun Sayyidina Umar. Can an jima da Sayyidina Umar ya ji daɗi, don ba ƙaramin abu ba ne manzala sallallahu alaihi wasallam haka kawai ya zo ya riƙe hannunka cikin sauran mutane. Yanzu ko Asiwaju ne ya riƙe hannunka, ai ka san akwai bambanci ko? Allah sai ka gaya mutane, sai an ɗauki hoto. Ballantana a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe hannunka a cikin mutane. Da sance ɗebe shi sai ya ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ina ƙaunar ka fiye da komai sai karan kaina kawai. Manzo Allah ya ce haka ne? Ce eh. Ya ce to da sauranka, da sauranka, imaninka bai cika ba. Sai da ya je yi muraja'an imaninsa, ya dawo ya ce, ya Rasulullahi, la'anta ahabbu ilayya min nafsi, kafi soyuwa gare ni fiye da karan kaina. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'ana ya Umar, yanzu da imanin kai cika. Mahallu shahid, Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala cikin Fathul Bari sai ya ta'liqi akan wannan. Me ake nufi da al'ana ya Umar? Al'ana ya Umar, sai ce ai al'ana arafta fa nataqta bima yajib, bima yajib. Yanzu ne ka gane ka fahimta, sai kai furuci da abin da yake wajibi ne. Menene wajibi? Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da kowa har karan kanka. Jama'a, wannan shi yasa kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗansu ma sun kashe iyayensu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? Waɗansu ma sun kashe iyayensu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu ma sun wulaƙanta iyayensu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda suna gabatar da shi akan iyayensu. Abdurrahman ibn Auf, Abu Ubaida, afwan, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah shine wanda ya kashe mahaifinsa domin ba musulmi ba ne, yana ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai sahabin da mahaifin shi munafiki ne, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ra'asul munafiqin, wanda yake cewa wai yana jin warin jakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ya zo kusa da shi. Kuma wanda ya zo ya ce la nukhrijan la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhal, lalle mabuwaye a cikin mu mai daraja zai fitar da kaskantacce daga cikin Madina. Kafin ya shigo ya dawo daga wannan yaƙin zuwa garin Madina, ɗan shi ya zare takobi ya tsaya hanya, ya ce yau zai ga wane ne al'a'azzu, wane ne kuma al'adal. Sai da ya tilasta mahaifinsa ya ce shi ne al'adal kuma manzon Allah shi ne al'a'azzu. Sannan aka bashi ya shiga, in ba ka ba da zai filla kansa, kuma mahaifin shi ne. Muna ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam domin da ƙaunarsa ne ake samun ɗanɗanon imani. Duk wanda ya saurari huɗubar Juma'a ta yau, Abu Ruqayya hafizahullahu ta'ala ya ja mana hadithin Anas ibn Malik a cikin Sahihul Bukhari: thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da ma anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Ɗabi'u na guda uku idan ka tara su zaka samu ɗanɗanon imani. Allah da manzon Allah su fi soyuwa gare ka fiye da kowa. Ka ƙaunaci bawan Allah ba don komai ba sai don Allah. Ka kyamaci komawa cikin kafirci kamar yadda kike kyamar A jefa ka cikin wuta. Wannan ita ce gaba ta farko, me yasa muke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Muna ƙaunarsa ne domin yana ƙaunar mu. Haka ne jama'a? Ai Hausawa ma sun ce so mai soka ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar mu. Akwai mai tantamar cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son mu? Allah ya masa shaida akan haka. Yace bil mu'minina ra'ufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma 'anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tausasawa ne ga mu'minai, mai jin kai ne gare su. To wanda yake son ka ba za ka so shi ba? Wata alamar ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a gobe kiyama, lokacin da wahala za ta yi wahala, an kusanto da rana tsakaninmu da ita mai ɗaya, kowa ya haɗa zufa, wani gumansa ya kai ƙwaurinsa, wani ya kai gwiwansa, wani ya kai cibiyarsa, wani ya kai ƙirjinsa, wani ma ya rufe bakinsa. Iya yawan zunubinka, iya yawan guminka da wahalarka. A ranar mutane suke neman mai cetonsu. Za a je gurin annabawa daban-daban, tun daga Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam, har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa a cikinsu uzuri yake bayarwa cewa yau Allah ya yi fushi, ba za a iya masa magana ba. Kowa cewa yake yi nafsi nafsi. Amma idan aka zo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cewa yake yi ummati ummati, al'ummata al'ummata. Domin me? Domin yana ƙaunar al'ummarsa. Wannan athar ne ko hadithi ne daga Abu Hurairah radiyallahu anhu a cikin Sahihul Bukhari. Muna a gaskiya bana daga cikin mutanen da suke ware wannan wata na Rabi'ul Awwal da bayani akan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce haka. A ce ba a magana akan sa sai shekara shekara, ya wuce haka. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yin sa kowane shekara, ana yin sa kowane wata, kowane sati, kowace rana, kowace awa, kowane minti ɗaya, kowane sakan ɗaya. Ana tuna da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin babu wata harkar da kake yi a rayuwarka manzon Allah bai da sai akai. Ko akwai? Yanzu muhadara muka zauna za mu ji. Haka ne? Yadda za ka zauna ka ji wannan muhadara, manzon Allah ya gaya maka. Kullum sai mun salloli guda biyar ko? To ya ce mana sallu kama ra'aytumuni usalli. In kai ruku'i sai ka tuna da shi yayi ce ayi. In kai sujjada sai ka tuna da shi yayi ce ayi. In kai zaman tahiyya haka, in kai sallama haka. In ka zo cin abinci yayi ce a ci. In ka zo shan ruwa yayi ce a sha. In ka zo sanya tufafi yayi ce a sa tufafi. In ka zo wajen kwanciya yayi ce a kwanta. Duk wani abin da kake a rayuwarka akwai bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akai. Saboda haka dole ne ka tuna da shi. Dole ne ka tuna da shi. Ba sai shekara shekara ba. Wanda ya ware shekara kawai don tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi ya zalunce shi. Kuma shi yasa wannan topic din ma da na rubuta ne ba a cikin Rabiul Awwal na rubuta ba. Tuntuni na rubuta, da aka ce za a yi sai na ɗauko na yi photocopy.
Sannan wani abu mai muhimmanci jama'a, babu shakka da yawa daga cikin malamai irin su Ibn Ishaq a cikin littafin sa na sira sun yi bayani akan cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Rabi'ul Awwal, amma ƙoƙari ne, ba nassi ne ba. Jama'a muna ji? Ba nassi ne na Alqur'ani ya ce an haifi manzon Allah cikin Rabi'ul Awwal ba. Ba hadisi akan haka. Ƙoƙari ne kawai na malamai, kuma shi yasa aka yi saɓani. Akwai wanda suka ce a cikin Muharram aka haife shi, akwai wanda suka ce a cikin Safar aka haife shi, akwai wanda suka ce a cikin watan Ramadan aka haife shi, wanda ne na fi karkata ga wannan. Da yawa daga cikin malamai ma suna ganin ya fi dacewa a ce an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Ramadan, idan har ya tabbata cewa an yi cikinsa ne ayyamut tashriq. Wannan magana ce ta da yawa daga cikin malamai. Game da ranar haihuwar sakwa, nan ma ba yi ittifaki ba. Akwai wanda suka ce an haife shi 8 ga watan Rabiul Awwal, akwai wanda suka ce 9 ga watan Rabiul Awwal, akwai wanda suka ce 10, akwai wanda suka ce 12, akwai wanda suka ce 12 ga watan Ramadan. Ni na fi gamsuwa da 12 ga watan Ramadan, ba Rabiul Awwal ba. Da saboda haka kenan batun a ware wani lokaci na ƙaunarsa bai taso ba. Muna fatan Allah ya dacar da mu.